Gwamnatin jihar Kano ta bayyana a fili cewa matsayin sarkin Kano na yanzu, Muhammadu Sanusi na biyu, bayi da wata alaƙa da harkokin siyasa, duk kuwa da sauye-sauyen da aka samu a wasu ɓangarori na siyasar jihar Kano a 'yan kwanakin nan. Kakakin gwamnan jihar Kano, Sanusi Bature Dawakin Tofa, ya jaddada cewa dukkanin tanade-tanade da suka shafi naɗin Sarki Sanusi na biyu an yi su ne bisa doka da tsarin mulkin jihar, bayan da doka ta soke tsohon tsarin sarautun Kano a hukumance a shekarar 2024. Ya ce gwamnati ba ta da niyyar sake dubawa ko kuma canza matsayin Sanusi saboda sauya shekar da gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf ya yi daga jam'iyyar NNPP zuwa APC, kuma babu wani shiri a ƙasa na sauya shi ko kuma cire shi daga kujerar sarautar. Wannan martani dai ya biyo bayan cece kuce a cikin al'umma waɗanda ke ganin cewa canjin siyasa na iya shafar harkokin sarautun gargajiya. Gwamnatin Kano ta kuma kira ga jama'a da su guji tada zaune tsaye kan wannan batu domin tabbatar da zaman lafiya da kuma kiyaye martabar al'adun gargajiya da zamantakewar al'ummar jihar Kano. A yanzu dai a iya cewa lokaci ne zai yi alƙalanci kan cece kucen jama'ar Kano da kuma ikirarin na gwamnatin Abba Kabir Yusuf. Sahura Usman, FVM Hausa International.